Yadda suka haɗu suke wa al-musannaf karan tsaye, suke raina maganan Annabi da yake ciki. Dan wallahi ba raina maganan Annabi ne wannan. Yawa, kuma duk da mu tattara za mu je gaban Allah. Annabi babu inda ya ce dole sai ka iya magana sa ka zo ka karanta. Babu inda ya faɗi wannan magana. Cewa yi ma akan ayan Qur'ani ma cewa yi ne ballighu anni walau aya. Yawa, bai taba cewa dole sai ka je ka san duk abin da ya faɗa ba kafin tukunna ka zo ka karantar ba. Ba inda Annabi ya faɗi wannan magana. Babu inda Annabi ya ce dole sai ka iya littafin da aka tara maganganu na guda 10 ko guda 500 kafin tukunna ka tafi wani waje ka je ka karanta. Iyaka kawai karantarwa ake yi. Idan aka karantar, aka je aka yi barna, sai ya zo sai ya gyara. Ina ba ta gane. To kaga da bukatan wannan karatun miyagun yan siyasa su sani, saboda ana gaya musu wai Allah, inna Allah ghafurur rahim, wai Allah ghafurur rahim ne. Saboda haka sai mutum ya je ya kwashi kuɗin al'umma, a bashi kuɗin constituency su ya cinye, a bashi ya zo aiki a constituency su ya ki. To kaga wannan ba zai fishe ka ba. An gane wannan? Kuma da a ce ana musu ca, kaga da za su gyara ai. Amma na malam ne yake cewa ba a zane su, kuma ba a musu ca. Yanzu muna taɗi da wasu ɗalibai, nake faɗa, nace yanzu ka duba yadda duniyar Najeriya ta tashi ta tsaya akan karatun al-musannaf. Daga Kaduna raddi ake yi, daga Sokoto raddi, daga ko ina raddi, daga wajen ƙasa, daga cikin ƙasa. Ashe da malaman da ba su iya raddi ba da wanda suka iya, duka kowa ya fito. Sai na ce ikon Allah, yanzu dama akwai wa'annan malaman a Najeriya, kuma akwai ɗaliban ilimi irin wa'annan a Najeriya. Yanzu dan Allah ya kake ji inda gwamnatin APC lokacin da ta sanya mana subsidy ta ce ta ɗaga, inda a ce maka yadda aka yi mun ca akan maganar me al-musannaf, da haka aka yi ca wa subsidy wa talakawan Najeriya, dan Allah gwamnatin Tinubu hauka take da ba za ta dawo da shi ba? Eh, da sai ta dawo da shi, tunda ita ba addini take karantarwa ba, jama'an take nema, kuma ta fahimci jama'an da yawa ba su gane ba, ba za ta ce sai a gaba za su gane ba. Amma mu yanzu addini muke karantarwa, mun sani abin da Annabi ya faɗa shine ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban fatuba lil ghuraba. Kuma mu ne wa'annan gariban din da Annabi ya faɗa, mu ne insha Allah. Yawa, sai daga shi sa duk hayanin da zaka yi ba za mu bari ba. To amma wallahi inda malaman kasan nan, manyan su da ƙananan su da madaidaitan su da masu dama daman su da ƴan kwikwiyon su da kowa, da a ce ya zo ne muka yi ca wa mene wa subsidy akan ana sayan mai ₦1,500, 1,400, wallahi tallahi da dole gwamnatin APC ta san cewa lallai in ta ci gaba to ba ta da kuri'a a Najeriya. Amma ba haka ba. Yau inda malaman Najeriya yadda aka haɗu ake ta sharhi akan al-musannaf, kowa da kamaransa, da haka muka haɗu akan insecurity na Najeriya, wallahi da an ga wani canjin hala. Amma ba ko ɗaya. Mummunan talauci an ga ba wa mutane, subsidy ya ki a dawo da shi. Mun faɗi ba ma so, ba ma so ya dawo mana da shi. An ce wai abun wallahi da ƙalubale. Saboda haka ina ba da wani formula, yadda aka haɗu aka yi ca, kowa yake magana akan al-musannaf lokacin da aka saka, mu haɗu mu yi ca wa zaluncin Najeriya mana, mu haɗu mu yi ca wa a dawo mana da subsidy mana. Malaman arewa, matasa da yara, a hargitsa social media da maganar subsidy kawai sai an dawo da shi. In ba haka ba, gwamnati mai ci za mu iya bata matsala da ƙuri'unmu, ta ji haka a jikinta. Insecurity, a dawo mana da security a Najeriya, a sake mara wa sojojin Najeriya su yi aikin su bisa gaskiya, a ba su kayan aiki. Tsofaffin sojoji da suka mutu ba a san ina iyalan suka dosa ba, a komo a zo a bi hakkin su. 'Yan sanda da suka shiga cikin garari, iyalansu waɗanda aka raba su da rayuwarsu, wasu aka raba su da wani ɓangare na jikinsu, a dawo a yi cawa gwamnatin ta kyautata musu domin a inganta aikin, a tsaya a yi aiki. Wallahi tallahi da malaman Najeriya da masu kyamara na Najeriya yadda suka haɗu suke wa almusannaf karan tsaye, suke raina maganan Annabi da yake ciki. Dan wallahi ba raina maganan Annabi ne wannan. Yawa, kuma duk da mu tattara za mu je gaban Allah. Annabi babu inda ya ce dole sai ka iya magana sa ka zo ka karanta. Babu inda ya faɗi wannan magana. Cewa yi ma akan ayan Qur'ani ma cewa yi ne ballighu anni walau aya. Yawa, bai taba cewa dole sai ka je ka san duk abin da ya faɗa ba kafin tukunna ka zo ka karantar ba. Ba inda Annabi ya faɗi wannan magana. Babu inda Annabi ya ce dole sai ka iya littafin da aka tara maganganu na guda 10 ko guda 500 kafin tukunna ka tafi wani waje ka je ka karanta. Iyaka kawai karantarwa ake yi. Idan aka karantar, aka je aka yi barna, sai ya zo sai ya gyara. Haka ba yake musu. Littafi ne fa guda, al-isaba, sunan littafin al-isaba fi mastadrakat Nana Aisha radiyallahu anha min as-sahaba. Wai dacewa cikin abin da Nana Aisha ta riskar na kurakurai, kurakurai nawa ne na sahabbai da suka dinga ba da fatawa bisa ba daidai ba, Nana Aisha ta je ta gyara. Littafi ne fa guda, kuma wallahi malaman sun san littafi, sun sani sarai, sun sani. Ka ɗauki littafin Raf'ul Malam an A'immatul Alam ka gani. Sahabi zai je ba da fatawa. Abubakar, Umar ya ɗauki tsawon shekaru yana mene, yana zaune akan cewa wato ainihin maganan gado na wato ainihin kaka babu shi, sai da aka zo aka fahimtar da shi. Yawa, sai da aka fahimtar da shi. Saboda haka wallahi Wallahi maganganu na banza da kuke akan al-musannaf da zagin maganganun da suke ciki da kuke yi, dan ni ba ta ku nake yi ba. Da ku je ku gaban Allah, kowa zai girbi abin da wallahi tallahi ya saka. Saboda haka wallahi tausaya muku nake yi, wallahi tausaya muku nake yi. Yawa, a nan dai mutuncin ku watsar da shi kuke yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ka tanadi yadda zaka je ka tsaya gaba ga Allah. Yawa, da aka je ka tsaya gaban Allah, zaka kawo inda Annabi ya ce bai yadda a karanta maganganunsa ba sai mutum yana da haddan hadisai 3000 ko haddan hadisai 4000. Zaka kawo wannan. Zaka kawo kuma inda Annabi ya ce idan aka zo ana karanta littafin, ko mutum ya shafa wa kansa ruwan sanyi fara akan sa na koyi littafin kuma da shi na ado, aka dawo da shi za a karanta, kuma kuka ki ku bari mutane su fahimci abin da suke ciki. Kullum sai kun jawo an zagi littafin da abin da ke cikin sa. To wallahi za ku je ku tsaya gaban Allah, kowa yi hisabi wa kansa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Tantiran tsinannun malamai da suke daure muku gindi, ku je ku yi. Za mu je mu tsaya gaban Allah da ku. Yawa, za mu je mu tsaya gaban Allah, wallahi za mu je mu tsaya gaban Allah, kowa zai yi bayanin abin da ya shuka. Yawa, kar ku fasa, ku ci gaba, ku ci gaba. Yawa, yau ma mun yi, ka je ka ɗauka ka zagi hadisan, ka je ka ɗauka ka zaga, ci gaba da yi. Yawa, ka ta tana dawa kanka, tunda kai jaki ne baka san me kake yi ba, tunda dakiki ne kai baka san me kake yi ba, saboda muguwar gabcin ƙungiya da kungiyanci, saboda wani jaki a gefe ya je ya ci kajin Saudiya a banza, ya zo ya ebi tumbi ya zuba a gaba fatak, ba abin da yake wa addini sai dai kawai aiki addini sai yake masa addini ya masa aiki, a ja shi a mota, mota AC, masallaci AC, ko ina AC. Kai da yake dakiki ne ya maka ingiza mai kantu, ka zo kana faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka faɗa cikin maganganunsa shekara 1000 an ɓoye su, an maida littattafan su zama abin ado. Mun ɗauko mun zo muna karantawa, kai kuma baka da aiki banda zagi kullum. To bismillah, ga ka ga hanya, da kai da malaminka za ku je ku girbe abin da kuka shuka tsaf. Wallahi za mu je za mu tsaya gaban Allah. Ni dai wa ma tawfiqi illa billah, kuma ba ranan bari sai ran da Annabi Isa ya dawo insha Allah ta'ala. In ya tarar da mu ya ce a dakata, za mu dakata. Amma kaf kasan nan, duk duniya ba wanda ya isa hana wannan karatu. Bari ga ma gaskiya, kana bata kanka lokaci ne ma. Eh, ba ni ji, eh, ba na ji, eh, ba na ji, shikenan in ce yawa ba na ji. Yawa, tunda kaga ba na ji, kaga malamin kai kadan ya sani in ji. Yawa, ba na ji, ba na ji kawai, ka daina bata kanka lokaci. Yawa, shine. Amma kar ku fasa, ku ci gaba. Yawa, tunda dakikai ne ku, ba ku san me kuke yi ba, ku ci gaba. Yawa, ku ci gaba, wallahi kar ku fasa, ku ci gaba. Yawa, ku gani in maganganun Annabi abun wasa ne, in maganganun ubanka ne a ciki, ka ci gaba. Yawa, Allah ya samu dace. Hadisi na 44 ke mun gama karantawa kuwa? A malam ya ce wa iza gasala wajhahu. Idan mun karanta wannan hadisi, a ba mu karasa shi ba ko? Malam ya ce innal abda, lallai bawa, wannan hadisi mun yi magana, hadisi ne wanda yake da'ifi. Innal abda iza tawadda'a, lallai bawa idan yayi alola, fa gasala yadayhi, sai ya wanke hannunsa, kharajat khatayahu min yadayhi, kurakurai da zunuban da yayi da hannunsa sai Allah ya yafe. Muka ce banda hakkin wani, an gane? Wa idza gasala wajhahu, idan mutum ya wanke fuskansa, kharajat khatayahu min wajhihi, sai Allah ya wato ainihin yaye masa zunuban da yayi da fuskansa, an gane? Wa idza gasala zira'ihi, idan ka zo ka wanke zira'inka daga nan zuwa nan, wa masaha bi ra'sihi, sai ka shafe kayinka, kharajat khatayahu min zira'ihi, sai Allah madaukakin sarki ya cire kurakuran da kai da zira'inka, Allah zai yafe maka. Fa iza gasala rijlaihi, idan mutum ya wanke hannayensa guda biyu, kharajat khatayahu min rijlaihi, sai Allah madaukakin sarki ya wanke zunubansa da yake takawa da mene? Da wato ainihin da kafansa. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake mun yi magana akan Talq, Yazid ibn Talq shine majhuli, al-Bailamani kuma da'ifi ne. Saboda haka wannan hanya bata inganta ba, amma mun karanta hanyar da ta mene? Da ta inganta. Hadisi na 44, haddathana Yahya bin Abi Bukayr qala Zuhair ibn Muhammad an Abdullah ibn Muhammad bin Aqil an Sa'id ibn Musayyib an Abi Sa'id annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa: ala adullukum ala shay'in yukaffiru Allahu bihi al-khataya? Yace ba zan muku nuni ba akan abin da idan kuka aikata shi Allah zai kankare muku zunubanku, wa yazidu bihi fil hasanat, kuma zai kara muku kyawa a cikin kwayawan ayyukanku. Kalu, suka ce: bala ya Rasulullah, ka gaya mana ya manzon Allah. Kada sai ce: isbagul wudu'i indal makarih. Wannan shine riwayar nusakh din da take gabana akan wannan. Akwai nuskha da idan ka duba zaka ga isbagul wudu'i indal masajidi, shine kyautata alula indal makarihi, a yayin kyamar ruwa, shine lokacin sanyi. Ina fata an gane. Lokacin sanyi ya zama ka sabanta a hunturu, lokacin da taɓa ruwan mamalan sai da mene? Sai da dabara. Ta irin wannan lokacin sai mene? Sai ka mene? Sai ka kyautata alolanka, shine indal makarihi. Wa kasratul khuta, da kuma yawaita taku, ila hazihi masajid, zuwa ga waɗannan masallatayya.
Zuwa ga masallaci kenan. To kaga kenan mun samu ruwaya biyu. Ruwaya ta farko tana magana indal masajid, a ruwaya na biyu tana magana indal makari. Amma akwai kuma nuskan da idan ka duba zaka ga alal makarih yazo da shi, ba indal makarih ba. Amma dai dukkanin su suna ɗaukan kusan ma'ana guda ɗaya. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda akwai Abdullahi ibn Muhammad bin Aqil ɗin nan, da'ifi ne shi, an gane? Sai dai Imam al-Hakim akwai hanyar da ya rawaito daga Sufyan, akwai hanyar da wani Imam al-Hakim ya rawaito wato ainihin wannan hadisi, wanda shi ya rawaito ta daga Sufyan, haddasani Abdullahi bin Abi Bakar an Sa'id bin Musayyib. Wannan hanyar da wannan hadisin ya zo, to hanya ce wacce sharadi ne na Bukhari da Muslim akan wannan hanya. Saboda wannan hanyar, wancan hanyar ya inganta, amma wannan hanyar akwai Muhammad bin Aqil da shi da ifi ne. Saboda wannan hanyar da yake nan na Ibn Abi Shayba bai inganta ba, an gane? Amma hanyar da yake ciki, riwayan da yake cikin Al-Mustadrak na wannan, to shi kuma ingantacce ne, ya inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan hadisi na 45? Bai na so mu gama babin ne, zai yi ko? Bari mu dan tura shi. Hadisi na 45: haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Abi Malik al-Ashja'i an Kasir bin Mudrik an al-Aswad bin Yazid qala, ya ce qala Abdullah, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai qala Abdullah, wani Abdullah? A'a, Abdullah ibn Abbas ne. Abdullah ibn Abbas ne mai hadisin wanda za mu karanta ku ji. Abdullah ibn Abbas ya rawaito hadisin, Mu'az ibn Jabal ya rawaito hadisin. Yace qala Abdullah, Abdullah ibn Abbas ya ce al-kaffaratu, al-kaffaratu, abubuwan da suke gafarta zunuban mutum, suke kankaran zunubi wa mutum, akwai isbagul wudu'i, akwai kyautata alwala, bisabarati, da asubahi a yayin tsananin sanyi, shine asabarat. Asabarat shine mene? Sanyin asubahi. Ina fata an gane. Yace wa naqlul aqdami ila aljumu'ati, ya ce da kuma mutum ya ɗauki kafansa ya je masallaci. Riwayan da ta zo mutum ya ɗauki kafansa ya je ilal jumu'ati, wata ta zo ta ilal jama'at ko ilal jama'a, da mutum ya ɗauki kafansa ya je sallah a cikin jam'i. In ka tashi tafiya sallar jam'i, ka je da kafanka, ba a mashin ba ko a mota ba. Wani yana kankanan zunubai na mutum, an gane? Wani ya ce ilal jumu'ati, da mutum ya ɗauki kafansa ya je zuwa ga sallar jam'i ko kuma ya je zuwa masallacin juma'a da kafa. Wantizaru salati ba'da salati, da kuma jiran sallah bayan sallah. In an yi magariba ka jira ka yi isha'i, wani yana gafata wa mutum zunubi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, amma kuma akwai abin da ya zo wato ainihin ingantacce daga Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi bin Mas'ud wato ainihin da ya rawaito, ya zo da riwaya wacce take ingantacciya. Abdullahi bin Mas'ud shi riwayan da Imam Tirmidhi ya kawo a cikin Sunan, hadisi na 3235, riwaya ce wacce Imam Al-Albani ya gwada hadisi ne wanda yake ingantacce. To amma riwaya daga Mu'az bin Jabal ya kawo full labarin hadisin, shine nake son karanta muku. Yace uhtubisa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata gadatin fi salati subh. Yace wata rana manzo sallallahu alaihi an katange mu tare da shi, abin nufi manzon Allah ya kwanta bacci sai ya wuce, hatta kidna na tara a aina shams, manzon Allah yana ta bacci har sai da muka fara ganin alamun idon rana ya fara fitowa. Fa kharaja sari'an, sai manzon Allah ya tashi ya fita da sauri. Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tajawwaza fi salati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi sallah. Falamma sallama da'a bi sautihi, bayan ya idar da sallah sai ya kira da sautin sa. Fa qala lana, ya ce mana: ala musaffikum kama antum. Annabi ya ce kowa ya zauna a wajen zaman sa, a sahun sa kamar yadda yake. Summa fatala, sannan sai annabi ya juya ya kallo zuwa gare mu kenan. Fa qala, sai ya ce: ama inni sa'uhaddithukum ma habasani ankum al-ghadata. Annabi ya ce lalle zan baku labarin ya aka yi na makarciya. Anni kuntu fi min al-layli, lalle na tashi cikin dare ne sallah. Fa tawadda'tu, sai ne alwala. Fa sallaitu ma qaddara li, ya ce na yi sallah gurgurdan abin da Allah ya kaddara mu. Fa na'istu fi salati, ya ce sai na yi ne sai gengedi ya ɗauke ni a lokacin sallah. Fastasqaltu, sai jiki na yi nauyi, ban samu tashi ba. Fa idza ana bi rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani suratin, sai gashi ubangiji na zo min a mafarki a mafi kyawun sura. Fa kale ce mun: ya Muhammad, ya kai Muhammad. Qultu, nace: rabbi labbaika, ubangiji na, na amsa kira. Kale ce: fima yahtasimu al-mala'ul a'la, ya ce abin da mutane suke jayayya akan sa akan gafara. Qultu, ya ce: la adri rabbi, menene? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba ya manzon Allah, ban sani ba kai ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala laha salasan, annabi ya gaya masa, ya faɗa ka so uku. Yace fara'aituhu wada akaffahu baina katafayya, annabi ya ce sai na